Allah ya ce inna lanansuru rusulana wallazina amanu fil hayati dunya wa yawma yaqumul ashhad. Inna, lallai mu, lanansuru rusulana, muna taimakon manzanninmu, fil hayati duniya, a nan rayuwar duniya, wa yawma yaqumul ashhad, haka kuma ranar da shaidu za su tsayu, nan ma za mu taimake su. To me ake nufi da lafazin annasru a cikin wannan ayar? Annasru a cikin Alkur'ani mai girma, wato wannan lafazin ya zo da fuskoki guda huɗu a cikin Alkur'ani. Malamai na al'ashba wa nazair da suka bibiyi kalmar annasru fil Qur'an sai suka samu ya zo da fuskoki guda huɗu. Fuska ta farko, ya zo da ma'anar alman, alman, kariya. Malakum la tanasarun, faman yansuruna min ba'sillahi in ja'ana, qala fir'aunu ma urikum illa ma ara wa ma ahdikum illa sabilar rasha. Duka annasru a wannan wuraren da makamantansu ya zo da ma'anar alman'u. Faman yansuruna min ba'sillah, ai faman yamna'una min ba'sillah, wane ne zai iya kare mu daga azabar Allah? Malakum la tanasarun, me yasa ba za ku kare juna ba daga azaba? To an-nasru a irin waɗannan wuraren da makamantansu ma'anarsa kenan. Wato kamar da Allah ya ce wa malahum min nasirin, ai ba su da wani wanda zai kare su ya hana su a musu azaba. To wannan ma'anarsa ta farko kenan. Sannan kuma annasru a cikin Alkur'ani mai girma, ma'anarsa ta biyu ya zo da ma'anar azzafuru. Azzafuru kuma shine ba da nasara, kamar yadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa a Suratul Bakara: wansurna alal qaumil kafirin, wansurna alal qaumil kafirin. Ka taimake mu, ka ba mu nasara, shine ma'anarsa, akan mutanen da suke kafirai. Sannan annasru ya zo da ma'anar al'aunu. Al'aunu, wanda dama ita ce ma'anar da aka fi hararowa, ita ce asalin ma'anarsa, shine taimako. Ya zo da ma'anar taimako. Alam tara ilal ladzina nafaqu yaquluna li ikhwanihim allazina kafaru min ahli alkitab la in ukhrijtum lanakhrujanna ma'akum wala nuti'u fikum ahadan abada wa in qutiltum, mahallu shahid, lanansurannakum wallahu yashhadu innahum lakazibun. La in ukhriju la yakhrujuna ma'ahum wa la in qutilu la yansurunahum wa la in nasaruhum la yuwallunna al-adbar thumma la yunsarun. To wannan wato annasru a nan kaga ma'anarta shine me? Shine al'aunu. In tansurullaha yansurkum wa yusabbit aqdamakum. To ma'ana ta uku kenan ta annasru a cikin Alkur'ani mai girma. Sannan ma'ana ta fuska ta huɗu da ya zo da ita a cikin Alkur'ani, wannan lafazin na annasr, shine alintikam. Alintikam, ɗaukar fansa, shine alintikam. Wala manin tasara ba'da zulmihi fa ula'ika ma alaihim min sabil. Kaga intasara ai ma'ana intaqama. To saboda haka wannan su ne fuskokinsa guda huɗu. To a nan da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce inna lanansuru rusulana wallazina amanu, lalle mu muna taimakon manzanninmu, wace ma'anar ake nufi a nan? Shin ana nufin ma'ana ta farko alman'u? Lalle zaka ga a'a, ba ita ake nufi ba. Ma'ana ta biyu ake nufi, azzafuru, ba da nasara irin ta yaki, ita ake nufi a nan? Zaka ga cewa kai, ba ita ake nufi ba. Idan ka ɗauki ma'ana ta uku, taimako, shin ita ake nufi a nan? Wasu suka ce eh, ita ake nufi. Haka wasu malaman tafsiri suka ce. To amma idan ka ce eh, taimakon ake nufi, inna lanansuru rusulana wallazina amanu fil hayatid dunya wa yawma yaqumul ashhad, to sai wata tambaya kuma ta shigo, wanda Malam Ibnu Jarir a cikin tafsirinsa na Aljami shi ya kawo wannan tambayar cewa to idan ka ce taimako ake nufi, lallai tabbas mu, in ji Allah, muna taimakon manzanninmu, mu ba su nasara a nan rayuwar duniya da kuma a lahira. To ai an ga da yawa daga cikin annabawa sun gwabza da abokan rigimarsu a nan duniya, kuma abokan rigimarsu sun ci nasara a kansu domin sun kashe su, kamar yadda Allah ya ce wa ka ayyin min nabiyyin qatala. A wata kira'ar har a riwayar Warshu ma, wa ka ayyin min nabiyyin qutil. Annabawa nawa ne aka kashe su? Annabi Zakariya a tarihi kashe shi akai, Annabi Yahaya a tarihi kashe shi akai, Shamun a tarihi kashe shi akai, da da yawa daga cikin annabawa kuma da shaidar Qur'ani an kashe su. To kaga wanda abokan gabansa suka fito suka gwabza da shi suka kashe shi, ce to kaga ai kaga dai sun yi nasara a kansa kenan. To ya za a yi a wajjaha wannan? Sai suka ce to amsa, waɗanda suka yi wannan fassara kenan, suka ce amsa akan wannan da Allah ya ce inna lanansuru rusulana, haza kharaja makhrajal ghalib, wal lafzu idza kharaja makhrajal galibi fala mafhuma la. Ka'ida shine wato wannan Allah ta'ala ya yi amfani ne da abin da yake galibi, galibi 99 cikin 100 na manzanni Ubangiji ya ba su nasara tun daga nan duniya, sun yi nasara akan abokan gabarsu ta yadda an hallakar da abokan gabar tasu, a ƙarshe Allah ya tseratar da su. Wannan shine galibi, amma ba zai hana dama a samu ɗaya, biyu ko uku wanda abokan gabar tasu suka yi nasara a kansu ba. Wannan kuma ba zai tada wancan zancen ba na cewa muna taimakon su tun daga nan duniya. Ina jin kun fahimta. To wannan ita ce fassarar farko, amma galibin malaman tafsiri fassara ta biyu suka yi, wanda Malam Ibnu Kasir shi ma ita ya rinjayar. Ma'anar annasru anan al-intikam, muna ɗaukan musu fansa shine nasarar. Ai a ɗaukan musu fansa ma nasara ce. Muna ɗaukan musu fansa su manzannin fil hayatid duniya, tun daga nan rayuwar duniya, wa yawma yakumul ashhad, haka za mu ɗaukan musu fansa ranar da shaidu za su tsaye. Manzannin Allah waɗanda suka yi kira zuwa ga hanyarsa da dukkan masu wa'azi wanda suka yi kira na gaskiya zuwa ga hanyar Allah, sai makiya suka yi nasara a kansu, suka cuce su, suka zalunce su, suka ci mutuncinsu, wasu ma aka raba su da rayuwa. Ba makawa, wallahi tun daga nan duniya sai Allah ya ɗaukan musu fansa. Shine inna lanansuru rusulana wallazina amanu fil hayatid dunya wa yaqumul ashhad. Lalle mu muna taimakon manzanninmu ta hanyar ɗaukan musu fansa daga dukkan wanda ya keta su ko kuma ya musu kutse ko kuma ya keta musu alfarma. Wallazina amanu, haka kuma muna ɗaukan fansa wa bayinmu waɗanda suka ba da gaskiya da mu, suka yi imani, suka yi kira zuwa ga tafarkinmu. Muna ɗaukan musu fansa daga waɗanda suka zalunce su fil hayatid duniya, tun daga nan rayuwar duniya, wa yawma yakumul ashhad, haka kuma za mu ɗaukan musu wannan fansar ranar da shaidu za su tsaya a gaban Allah. To wannan fassara ita ce tafi dacewa da hakikanin ma'anar ayar da kuma abin da yake tabbatacce a cikin tarihin manzanni. To an karanta da wa yawma yakumul ashhad. Kaga idan aka muka ɗauki wato wa yawma yakumul ashhad da nasba, inna lanansuru rusulana wallazina amanu fil hayati dunya wa yawma yakumul ashhad, wato za mu ɗaukan musu fansa tun daga nan duniya, kuma za mu ɗaukan musu fansa a ranar da shaidu za su tsaya. A wata kira'ar kuma wato wa yawmu yakumul ashhad, an karanta shi da damma, sai ya zama in ka ce wa yawmu, shi kuma wannan sai ya zama khabarun ne li mubtada'in mahzuf, ko kuma ya zama wato a mubtada ne yufassiruhu ma ba'dahu. Ai wa yawmu yakumul ashhad, ranar da shaidu za su tsaya a gaban Allah kuma nan ma za mu ɗaukan musu fansa. Kenan mun ɗaukan musu fansa a nan duniya, haka kuma ranar da shaidu za su tsaya a gaban Allah, to a nan ma za mu ɗaukan musu fansa. Duka dai fassarorin guda biyu, wato sawa'un ka karanta da nasba ko ka karanta da rufu'a, duk dai ƙarshe ma'ana tana komawa zuwa ga abu guda. Ubangiji ta'ala yana taimakon su, ya ɗaukan musu fansa daga waɗanda suka zalunce su ko suka tun daga nan duniya, haka kuma a lahira nan ma Ubangiji subhanahu wa ta'ala zai ɗauka musu fansa. Kamar an ce maka nasarar Allah tana tare da su a nan duniya, haka kuma nasara ta Allah Tana tare da su a lahira.
That has been a brief reminder from Sheikh Abdullah Mahmud Adam Potiskum. May Allah protect him.
Assalamu alaikum. Barkanku da zuwa shafin YouTube na Sheikh Abdallah Mahmud Adam. Danna subscribe domin samun karatuttuka da lakcocin malam. Barakallahu fikum.
Please subscribe to our YouTube channel, Sheikh Abdallah Mahmoud Adam. Moon Gode.